To abinda Sanata Rufa'i Sani Hanga ba fa kowa bane mai allura, mu muka mai allura. Kuma duk wanda ya karɓi kayan Sanata Rufa'i Sani Hanga ya fara gode mana, ya gode wa Allah, saboda muna daga cikin wanda muka takura sanata haƙƙunan al'umma da yake Kano ta Tsakiya, a fito a gabatarwa da al'ummar Kano ta Tsakiya jawabi kuma a basu kayan nan. To amma Sanata Rufa'i Sani Hanga, saboda abun kunya, ya zo ya raba motoci wai guda 11. Abinda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a iya ranar da AA Zaura, abinda AA Zaura ne ya tashi hankalin Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya fahimci shin wai ni ne sanatan ko AA Zaura ne sanatan?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A yau a jihar Kano duk wani wanda Sanata Rufa'i Sani Hanga ya ɗauki mashin ko mota ya bashi, to babu wanda ya kamata ya fara gode wa irin mu, saboda Sanata Rufa'i Sani Hanga mu muka ta matse shi, muka takura masa, da mu da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura tare da Malam Dahir Ahmad Mai Huda, da muka buɗe masa wuta akan haƙƙin jama'a na Kano ta Tsakiya, sai ya fito ya raba musu, kuma sai ya kawo ya aiwatar musu da abin da ya kamata. Amma Sanata Rufa'i Sani Hanga a ƙarshe jawabin da ya mana, sai ya gaya mana shi ma yunwa yake ji, shi ma mabukaci ne. To amma yau abun mamaki, Sanata Rufa'i Sani Hanga na ga ya ɗauki mashina guda 100 ya bada. A guda 100 duk da ƙalubale, kafin na to wajen ƙalubalen mashina, Sanata Rufa'i Sani Hanga, kun ga al'ummar Kano ta Tsakiya yunwar da yace yake ji, to daga alamar Sanata Rufa'i Sani Hanga wataƙila ya ɗan fara ƙoshi kaɗan, ba duka ba, tunda ya ɗan yi aman ɗan kaɗan daga cikin dukiyar da Allah ya sa ake bashi namu na Kano ta Tsakiya, ya raba mashina.
Wai me yasa ba za ku yaba masa ba, ku yi san barka da abin da i yanzu ma?
Ai abin da Sanata Rufa'i Sani Hanga abun kunya ne, tunda mashina da ya bada guda 100, guda 40 sababbi, guda 60 ya bada mashina ne tsofaffi tun na kakanninmu, saboda wannan mashinan za su iya kai shekara 100 a aje.
Ta yaya kai ka sani?
To gashi nan duk wanda suka je karɓa, ƙarshe ƙarshe mutum sai ka ga ya to yana batun wannan wani irin mashin aka bani, mashin ya kai shekara 50 a aje. Kaga tun nake ji sanatan sa na can farko kayayyakin al'umma da ya tara ya ɓoye sa a gefe ya ƙi zuwa ya raba musu, sai yau aka fito da wannan mashina guda 60 aka kawo su, guda 40 kuma aka kawo sababbi. To abinda Sanata Rufa'i Sani Hanga ba fa kowa bane mai allura, mu muka mai allura. Kuma duk wanda ya karɓi kayan Sanata Rufa'i Sani Hanga ya fara gode mana, ya gode wa Allah, saboda muna daga cikin wanda muka takura sanata haƙƙunan al'umma da yake Kano ta Tsakiya, a fito a gabatarwa da al'ummar Kano ta Tsakiya jawabi kuma a basu kayan nan. To amma Sanata Rufa'i Sani Hanga, saboda abun kunya, ya zo ya raba motoci wai guda 11. Abinda Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a iya ranar da AA Zaura, abinda AA Zaura ne ya tashi hankalin Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya fahimci shin wai ni ne sanatan ko AA Zaura ne sanatan? Mun raba kekuna mai sunan keke, wanda keke guda 500 ga ɗalibai 'yan makaranta wanda suka cika cici cicin ɗalibai, wanda zaka kirawo za a yi masu spelling kuma zaka amsa. Idan ka amsa, wannan masu badawa za su iya cewa an baka keke da ₦10,000 ko da ₦50,000 ko da ₦20,000. To ya Zaura, muna gode ma kuma kawo Sanata Rufa'i Sani Hanga abin da ya janyo, ko ba dan Allah ba, yau Sanata Rufa'i Sani Hanga ya ɗauko ya yi wa mutane wani abin da dama.
Wai abin da ake magana cewa wancan babur da mota aka raba ba, kai kuma ka zo kana ikirarin kekuna kuka raba, ba a ce adawa tana nema ta sa ku ga gaskiya ku ƙi binta ba?
To ai muka lissafa kekuna guda 500 sun fi ƙarfin kuɗin mashinan da Sanata Rufa'i Sani Hanga da motocin da ya bada. Kuma abin da Sanata Alhaji Abdulsalam Abdulkarim ya Zaure wanda ya a baya, nake tunani ya fi ƙarfin wannan kuɗin da yau Sanata Rufa'i Sani Hanga ya kashe. Zaure ne ya ɗauki motocin kwana-kwana, wanda yanzu ko a gobarar nan da aka yi ta kasuwar Kantin Kwari, tana daga cikin motocin da suka tafi a guje suka je suka kashe, suka kawo gudunmuwarsu a wannan gobarar. Yau Zaure ya ɗauki wannan motoci na kwana-kwana guda biyu. To iya mota guda ɗaya da Zaure ya kawo, abinda Sanata Rufa'i Sani Hanga na empowerment ya fi ƙarfin wannan kuɗin. To Zaure ya bada motocin nan guda biyu. Zaure ne ya tara mashina guda 500 ya raba su. Zaure ne ya tara motoci sama da guda 100 ya raba su. Abinda Zaure 44 local government, kowace local government sai da aka bata sharon guda ɗaya a 44 local government da muke da su na jihar Kano. Banda kuma wai rabo da ake yi wanda wane ya cancanta a bashi mota, wane ya cancanta a bashi mashin, wane ya cancanta a bashi kaza, wane ya cancanta a ɗauki kuɗi a bashi jari, duk irin wannan abubuwan da muke. Amma abin da zai baka kunya a wajen rabon nan, Sanata Rufa'i Sani Hanga sai ya haɗa musu da ₦20,000 20,000. Wai a ƙarshen jawabin da yake karanta musu, wannan kuɗin ku je ku siya lamba kuma ku zuba mai.
Kuma sannan ku je ku taimaka 'yan uwanku. A 20,000, mai girma sanata, me za ta yi mutane? Ya kamata sanata idan za a yi jawabi a san me za a ringa jawabi.
Wai duk wannan jawabin da kake yi, Rinji, kana magana gwaninka ga abin da ya yi, ga gwaninka abin da ya yi, amma haka al'ummar su wannan Kano ta Tsakiya suka ji, suka gani, suka ce ga wanda za su yi. Suna cewa ma wasu ma ana je suna kirarin cewa duk fa wannan abubuwan da kuke bayyanawa ku kuna yi, duka a bakin ku ake jiwa, ba a gani a ƙasa, sai dai a gano wasu 'yan hotuna 'yan tsirari, ba wai a gano al'ummar da suka mu amfana da wannan abu.
Ai mu a garanti muka yi, tunda mu gashi duk wanda ya ga kekunan mu ya ga kekunan da muka raba guda 500.
Wai to ba a gano wanda suka
ina kai ka a unguwata, a mazaɓata ta Ɗorayi, abinda a yanzu aka yi da akwai makaranta ta Animu wanda take garin Ja'in, take unguwar Ja'in, fili suke nema na makaranta. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura bai fi ƙarfin nan da sati ɗaya ba ya ba su wannan filin makaranta, abinda aka sai shi naira miliyan 1,500,000. Wannan abin da ya Zaure ba ƙaramin abin ai ba masa ba ne. Kuma shi ya Zaure idan ya tashi zai yi abinsa, babu ruwansa da wane kowa ne, baya duba sai wane ya yi abu kaza. Amma Sanata Rufai Sani Hanga yanzu fa sanda fa muke ta complain ɗin dukiyar mu da take hannunsa, ya fito wa al'ummar Kano ta Tsakiya abin da ya kamata, kin fitowa yi. Kuma a yanzu ma ba wai yayi ba ne, tunda ai karatun da nake kai ka Wannan empowerment ɗin da Sanata Rufai Sani Hanga bai kashe kuɗin da ya kai naira miliyan 100 ba, kuma kuɗin da yake hannun mu, kuɗin da yake hannunsa namu na mu 'yan Kano ta Tsakiya ya fi ƙarfin wannan kuɗin.
ba gashi ya fito ba.
Da akwai dukiya da a majalisa mu mun ji majalisa ta yi jawabi da bakinta, mun ji shugabannin majalisa da kansu sun yi maganganu akan ga dukiyarku da take hannun wane, ga kuma kaza mun ba wane ba ku, mu ba ka mana ba. Shin Sanata Rufai Sani Hanga, wancan kuɗin da shi ka je ka ta yin matsalolinka na rashin lafiya wanda har ka dawo, ragowar ne ka zo ka kawo yanzu ka ɗan yi wa mutane wannan ɗan ƙayin, ko kuma a'a, Sanata Rufai Sani Hanga, da akwai ragowar kuɗaɗen ne suna nan tara su kai pocket money, da akwai wani abu da ka shirya 'yan Kano ta Tsakiya? Ya kamata a fito a wa mutane jawabi, ya kamata a faɗa mutanen jihar Kano da mutanen Kano ta Tsakiya me ma aka shirya da kuɗin su,
menene kuɗin da ake yi musu a ƙasa suke gani suke yabawa, duka ba da wakilcin nasu ake ba.
Ai wakilcin su, wakilcin mutanen Kano ta Tsakiya da muka ɗauka muka danka wa Sanata Rufai Sani Hanga, ai kaddara ce ta janyo muka bashi. Yau babu wanda bai yi nadamar da AA Zaura bai je wannan gurin ba. Da AA Zaura ne, da ni da kai da wane da wane, duk wanda yake Kano ta Tsakiya ya samu sa'ida. Shi yasa muna godewa dukkanin 'yan Kano ta Tsakiya da irin wannan abubuwan. Muna kuma gode shi wakilin sa Malam Dahir Ahmad Mai Wudadu tare da shi Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura. Allah ya ci gaba da daga ma likafa. Kuma mun ga ka fara haɗuwa da mai gidan mu Sanata Barau Jibrin Maliya, kuna so a haɗa wata alaka. To ina tabbatar wa mutane in Allah ya da 2027 mu za mu yi ajalin kujerar da AA Zaura da Sanata Barau su za su yi ajalin kujerar Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Sannan a karo na kuma biyu, ina tabbatar wa mutanen karamar hukumar Gwale wannan haƙƙi da muka bi, wanda muka tafi gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC don kai shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Gwale ƙarƙashin jagorancin da akwai mutum uku da muka kai. Mun kai Umar Yusuf Umar, mun kai Ado Gambo, mun kai Hamis Lawan. Wa'annan mutane uku mun kai su ne bisa zargin karɓar naira miliyan 1,700,000 wanda suka bawa wani ɗan takara na kansila, suka ce gashi sun bashi wannan miliyan 1,700,000 don ya je takarar kansila. Mu da muka zo muka yi takara, mu tun a farko ma aka ware mu gefe. Ashe da akwai abin da shugabannin jam'iyyar nan su uku suka shirya, ashe da akwai abin da suka kitsa wanda suke so su karɓi kuɗi na yaƙi da cin hanci da rashawa. Bola Ahmad Tinubu ƙoƙari yake ya ce za a yaƙi cin hanci da rashawa, Sanata Barau ƙoƙari yake ya ce za a yaƙi cin hanci da rashawa, Alhaji Abdulsalam Abdulkarim ya Zaura ƙoƙari suke ya za a yaƙi cin hanci da rashawa. Amma mutanen nan na Kano kuma waɗannan shugabannin na jam'iyya suna daga cikin wanda suka zo suke nema su lalata jam'iyya. Kuma muna tabbatar muku, wallahi tallahi, ko ku so mu ko kar ku so mu, za mu bibiyi wannan abun, kuma za mu bi haƙƙin mutanen Kano ta Tsakiya lungu da saƙo har mu tabbatar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta gabatar da su a gaban kotu don ta yanke musu hukunci bisa zargi mafi ƙarfi. A baya fa gidan zu ne aka taɓa ɗaukar wannan mutumin aka kai shi, sai da aka samu matsala ta naira miliyan 27 wanda aka ce gwaggon biri ya sace a lokacin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Wannan zantuntukan da kake yi, magana kake yi ta cewa ba kuɗin ku ba ne ba, idan kuma su suka tanadi kuɗin suka ga dama su taimaka wanda suka ga dama.
Ai ba maganar taimako aka shirya ba, abinda aka shirya kuɗi ne na yaƙi da cin hanci da rashawa aka ba da. Mu kuma ƙoƙari muke mu yaƙi cin hanci da rashawa don gobe mu za mu zo mu zama abin da muke nema a Kano da kuma ƙaramar hukumar mu ta Gwale.